لهداية عبادته، فطهر نفوسهم بأحمد الأخلاق وأحسنها، وزادهم زكاء باكتساب أفضلها وأكملها، فصاروا منارات الهدى يهتدى بضيائها. فمن أراد معرفة الخلق القويم والظفر بالسلوك المستقيم فليقتد بأخلاقهم عليهم الصلاة والسلام. واعلموا أيها الإخوة، بأخلاقهم أمر الله سبحانه وتعالى بعد أن ذكر عددا من أنبيائه ورسله الكرام، فقال: أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. وقال سبحانه وتعالى في حق نبينا صلى الله عليه وسلم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أيها الإخوة المستمعون، اعلموا أن الأخلاق الحسنة من أعظم ما اتفق على فضلها الرسالات السماوية، ودعت إليه العقول النقية الزكية، وأكملها ما كانت أخلاقا مع الله تبارك وتعالى، وأخلاقا مع النفس، وأخلاقا مع الخلق. وبذلك أيها الإخوة يسعد الإنسان في الدنيا والآخرة. وعلى ما سبق جعل الله تبارك وتعالى غاية بعثته صلى الله عليه وسلم هي الدعوة إلى مكارم الأخلاق ومحاسنها. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. أخرجه أحمد والبخاري في الأدب المفرد عن أبي هريرة رضي الله عنه. وعلى هذا أيها الإخوة، إذا تأملتم في القرآن الكريم وجدتم ثناء كثيرا من الله تعالى على بعض أنبيائه ورسله بتحليهم بتلك الأخلاق الحسنة الكاملة، وخاصة على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال شاعر: فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح. بارك الله لي ولكم في هدي كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, wadda ma a wannan mako tana kiran yan uwana a cikin imani da musulunci da cewa lalle manzannin Allah, Allah ya salati a gare su, ya sallama a gare su, su ne zaɓaɓɓun halittun Allah, sannan su ne mafiya kyawun shiriya da kuma hanya. Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su don isar da saƙon da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu, shine saƙon tauhidi da kuma saƙo na addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe su domin shiryar da bayi, da haka idan bayi suna son shiriya ba wanda za su bi sai manzo ko annabin da Allah maɗaukin sarki ya aiko musu. Wannan yasa su waɗannan annabawa sai Allah ya musu tattali, ya musu tanadi da mafiya wato kyawun ɗabi'u. Allah ya ba su mafiya kyawun ɗabi'u, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaƙa ya ƙara musu da wata wato falala ta hanyar yadda suke riko da waɗannan ɗabi'u kyawawa kuma suka rayu da su. Da haka annabawa sun zama su ne wata alama ta shari'a. Duk wanda yake son ya shari'a to lallai ya zanto cewa ya fi annabawa, musamman annabin da aka aiko mana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ƴan uwa, duk wanda yake son ya san irin wannan kyawawan ɗabi'u kuma ya rabauta da irin waɗannan ɗabi'u wanda za su samu mutum ya miƙe a hanya madaidaiciya, Lalle yayi koyi da ɗabi'u na annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Ya ƴan uwa, lalle mu sani waɗannan ɗabi'u da annabawa suka cika rayuwarsu da su, suka rayu da su, suka jagoranci al'umma da su, suka shirya al'umma da su, to lallai da waɗannan ɗabi'u ne Allah maɗaukin sarki yayi umarni da mai koyi da su. Bayan Allah maɗaukin sarki cikin Suratul An'am ya lissafo annabawa da yawa wajen 18, da ya ƙarshe ce ula'ikal ladina hadallah, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya shiryar da su, fa bi hudahu muqtadi, lalle kai koyi da shiryar su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ana nufin mu ma mu koyi da wannan shiriya tasu da waɗannan ɗabi'u nasu. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kyawawan ɗabi'u, shi yafi kowa kyawawan halaye. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki ya umarce mu lalle da mu koyi da ɗabi'unsa. Manzon Allah shi yafi kowa gaskiya, yafi kowa imana, yafi kowa kirki, yafi kowa halin ƙwarai, yafi kowa haƙuri, yafi kowa jarumta, yafi kowa juriya sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya shiryar da mu cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi ya tabbata a gare ku in har kuna so ku koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wanda zai yi wannan sai Allah ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai wanda yake kwaɗayin ya samu sakamako mai kyau a gurin Allah kuma yake son ya rabauta a ranar alkiyama. Ya ƴan uwa, waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to da su ake so mu koyi. Ya ƴan uwa, mu sani lalle ɗabi'u kyawawa, halaye kyawawa, ta'adu kyawawa suna daga cikin manya-manyan abubuwan da saƙonnin Allah Tabaraka wa ta'ala na sama ya zanto cewa sun haɗa kansu. Duk wani annabi sai ka same shi da kyakkyawar ɗabi'a kuma ya shirya da al'ummarsa zuwa kyakkyawar ɗabi'a. Duk wani annabi sai ga Allah ya siffanta shi da wata kyakkyawar ɗabi'a wanda manufarta shine mu mu koyi da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Ya ƴan uwa, wannan kyawawan ɗabi'u za mu ga hankali tsarkakakke lafiyayye za ga cewa yana ɗaukan su kuma yana yadda da su, wanda za ga ko mutum ba musulmi ba ne, idan ka mu'amalance shi da mu'amala mai kyau sai ka ga ya ji cewa ya ji daɗin abin da kai masa. Shi yasa za ga a baya in mun binciki tarihi za ga mutane da yawa suna karɓar addinin musulunci saboda wata kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala da aka yi musu. Mutum na iya fahimtar ka a rayuwa saboda wata kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala da ka musu. Wannan kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar mu'amala, akwai wacce ke tsakaninka da Ubangijinka, akwai wacce ke tsakaninka da bayinsa, akwai wacce kuma take tsakaninta da kanka. Da irin wannan kyawawan ɗabi'u ne ɗan adam zai iya rabauta a gidan duniya da kuma ranar lahira. Ya ƴan uwa, akan abin da ya gabata za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya makura cikin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u, akwai kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Shi yasa hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni an aiko ne dan in cika kyawawan ɗabi'u, ma'ana na koyar da su kuma kowa ya koya daga gare ni dan ya zama mutumin kirki mai kyakkyawar ɗabi'a. Ya ƴan uwa, da za mu kalli littafin Allah, mu yi nazari da tunani a cikinsa, mu yi duba na tsakani a cikin na tsanaki a cikin littafin Allah da hankali da lura, za mu ga cewa akwai yabon da Allah maɗaukin sarki ya yi da yawa ga annabawan Allah akan waɗannan kyawawan ɗabi'u, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce saboda wata rahama ce, tausayi da jin ƙai daga wajen Ubangijinka, sai ka zama mai sauƙi a gare su. A sai yi wa mutane sauƙi da sassauci kyakkyawar ɗabi'a ne. Da ka kasance mai kaushin hali, mai kaushin mu'amala, to da duka mutane sun watse daga gare ka. Amma za su ma ba daidai ba, la'alla ma wasu su ma wauta, to fa'fu anhum, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafarar Allah. Waɗannan mutanen da suke tare da kai, sai ce wa shawirhum fil amri, ka ringa shawara da su a cikin al'amura. A ce shugaba zai ringa shawara da mukarrabansa, dalla Allah wani mukarrabin zai iya hango abin da kai ba za ka iya hangowa ba. Sannan Allah ya ce in kun yi azuma, kun yi shawarar, kun yadda za ku ɗori akan abu kaza, to abin da za ku yi fatawakkal ala Allah, sai ku dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son wanda suke yin tawakkali. Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai ya ma'aikin Allah kana kan wasu ta'adu kyawawa. To waɗannan ta'adu na annabawa, waɗannan ɗabi'u na annabawa da ta'adun da ake so mu koyi da su, to.
To lalle ya ƴan uwa, ta'adu ne da suke da kyawun da ya kamata mu duba zuwa gare su, domin Allah maɗaukin sarki, abu na farko daga cikin halayya na annabawa, duk annabin da ka samu za ka same shi da lafiyayyen tauhidi tsakaninsa da Ubangiji. Bai ma'amalantar Ubangijinsa da mummunar ma'amala ta hanyar ringa sanya wa Ubangijinsa kishiya. Za ga yana kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Akan wannan Allah ya ba wa Annabi Ibrahim, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima, sai ya ce wa ma kana minal mushriki. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, bai kasance ba Nasare ba, a'a, ya bi hanyar musulunci ne, miƙaƙƙen addini. Da ɗai Annabi Ibrahim bai zama daga cikin wa mushrikai ba. Ashe duk mutumin da ke sanya mu'amalanci Allah da irin mu'amalar da Allah yake so shine ka mu'amalanci Allah ta hanyar bautata masa da kaɗaita shi, ta hanyar kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah baya son shirka. Allah Tabaraka wa ta'ala ko aiki kai, a cikin aikin sai ka sa shi da wani, kamar yadda yake a cikin hadisin Muslim, Allah abin da zai sai baro wancan aikin, domin Allah baya buƙata. Ma'ana abin da Allah yake so shine ka bautata masa shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa, iya daga cikin wato halayen annabawa na rayuwarsu da ya kamata mu koyi da su shine godiya ga dukkan ni'imar da Allah ya ma. Allah ya baka lafiya, ka gode masa hanyar da'a. Allah ya baka ilimi, ka gode masa hanyar da'a. Allah ya baka iyali, ya wadata ka da yadda za ka kula da su. Ka tuna dukkan wata ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya ma. Shi yasa Allah ya ba Annabi Ibrahim da cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen, sai ya ce shakiran li an'umi. Annabi Ibrahim mai godiya ne ga dukkan ni'imar da Allah ya masa. Kuma Allah ya mana alƙawarin inda za mu ringa gode ni'imomin da ya mana ta hanyar ƙara da'a gare shi da biyayya gare shi, shi kuma Allah zai ƙara mana. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kuma wannan godiyar ta hanyar mu ƙara da'a mu gode ni'imomin Allah shine abin da shaidan ya ce ba zai bari mi ba. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zan zo ta gaba, zan zo ta baya, zan zo ta dama, zan zo ta hagu, duk fa dan ya hana mu godiya ga Allah ta hanyar ƙara da'a. Kai ya ce wala tajidu aktharahum, ba za ka samu da yawan suna gode ma ba. Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya ce ma'anar wala tajidu aktharahum shakirin shine wala tajidu aktharahum muwahhidin, ba za ka samu da yawan su suna kadaita ka ba subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, iya daga cikin ɗabi'u da ta'adu na annabawa shine kyakkyawar ibada tsakaninsu da Ubangiji. Allah da kansa yake musu kambe, yake ziga su da cewa lalle waɗannan bayi ne, bayina ne masu dawowa zuwa gare ni. Wa wahabna li Dawud Sulaiman, sai ce ni'mal abd innahu awwab. Allah da kansa ya ce inna wajadnahu Sabira, game da Annabi Ayyub ya ce inna wajadnahu sabiran, sai ce ni'mal abdu innahu awwab. To ana son a samu kyakkyawar alaka tsakaninka da Ubangiji ta bauta, bayan kadaita shi da bautar kuma ka ringa bautar, bauta ta kowane iri, ta bin dokokin Allah. Ya ce kayi kayi, ya ce ka bari ka bari. Tunda bautar Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah faɗa, ya ce ita kalmar ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Suna ne da ya tattaro duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi. To annabawa ba sa rayuwa sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, da haka annabawa suke rayuwa. Ya ƴan uwa, iya daga cikin ɗabi'un annabawa da ya kamata su zama ɗabi'unmu shine yin haƙuri da ƙadarar Ubangiji. Idan ƙadara ta same ka, abu ya zo ya same ka, kana cikin jimami da damuwa, to abin da ya kamata kai shine ka koma zuwa gare shi, sannan ka yi haƙuri, kai juriya. To Allah maɗaukin sarki wata rana zai yaye ma. A matsayinka na musulmi wanda ya yi imani, ya yarda da Alƙur'ani, ya san cewa ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nuna Allah zai jaraba. Idan Allah ya jarrabe ka da abin da ya so ya jarrabe ka, to a nan abin da ake so shine kai mu'amalar da zaka yi da Ubangiji shine haƙuri da koma zuwa gare shi da kuma addu'a. Ay Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah zai jarrabe ka. Ya jarrabi annabawa. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Waɗanda aka fi tsananin jarraba su ne annabawa. To kai ma tunda Allah ce zai jarrabe ka da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar rayuka da kayan abinci, to wannan ya nuna cewa idan Allah ya jarrabe ka a ƙarshe sai ya ce wa bashiris sabirin, ku yi mashi haƙuri bushara, su ne wanda in musiba ta same za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan su ne suke da wani yabo daga wajen ubangijinsu da kuma wato da kuma jin kai. Kuma Allah ya ce waɗannan su ne shiryayyu. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a gurare da dama zai jarraba. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah zai jarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, in Allah na son mutane sai ya jarrabe su. Faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda da kaddarar Ubangiji yayi haƙuri to zai samu yardar Allah. Amma duk wanda ya fushi to kuma zai game da fushin Ubangiji subhanahu wataala. Lalle ana son mu yi haƙuri, mu yi juriya a cikin jarabawoyin da Allah madaukin sarki zai mana. Allah zai yi jarrabawa, yana mayi jarabawa kala kala. To abin da ya kamata shine mu mu'amalance ta da haƙuri da juriya. Kai iya daga cikin wato halaye da ɗabi'u na annaba da ya kamata mu koyi da su. Annabawa duk inda suka ji alkhairi wato suna gaggawa zuwa gare shi. Da Allah ya ce fastabiqul khairat, to su da gaske suke aiki wajen wato zuwa gurin kowane irin aiki. Shi yasa za ga a cikin suratul anbiya wasu suka ce abin da ake nufi da faɗin Allah ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Ko dai ana nufin dukkan annabawan da suka biyo baya kafin zuwa nan, ko kuma ana nufin Zakariya da Yahya da kuma mahaifiyar Yahya. Lalle suna yin gaggawa wajen ayyukan alkhairi, sannan suna kiran mu suna bautata mana ta hali guda biyu, ta hanyar suna sare a gurinmu kuma suna jin tsoron azabanmu, sannan sun kasance masu kankan da kai, masu da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, wannan iya daga cikin ɗabi'u na annabawa da ya kamata lalle mu ji su a rayuwarmu ko mu koyi da su. Domin annabawan Allah sun kasance suna da wato sun kasance a matsayin abun koyi a cikin rayuwa. Wannan za mu ga cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala na daga cikin abin da Allah ya yaba annabawa shine ɗabi'ar iffa, kamewa. Kamewa ta hanyar ba su yin ta'ammuli da wato mata na banza. To su ake koyi da wannan, karkai mu'amala da su. Kar ka je ka biya buƙatar sha'awarka ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da ita ba. Hanyar da Allah ya yarda da ita shine ko dai iyalinka ko kuma bayi da kan mallaka. Walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. To lalle ya kamata wannan ma ɗabi'a ce da ya kamata lalle mai koyi da ita. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da ya kamata mai koyi da shi na annabawa shine Allah maɗaukin sarki ya yaba wa annabawa da dama wajen girmama iyayensu. Suna da mutuntawa da kimantawa ga iyayensu. Shi sa malamai suke cewa wurin da Allah ya ce da Annabi Yusuf wa rafa abawaihi ala al'arsh, mana ya daga iyayensu, ya ɗora iyayensu, ya ɗora su akan gadansa ko kuma kujerarsa ta mulki. Suka ce wannan girmamawa ne ga iyayensu. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana kan Annabi Yahaya ya ce wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, yana mai biyayya ga iyayensa, bai zama dan taurin kai mai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bai zama kangararre wanda yake saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Da yaban da yawa Annabi Isa wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, Annabi Isa yake cewa na kasance mai biyayya ga mahaifiyata, da dai Allah bai sanya ni kangararre mara rabo ba a ranar duniya da lahira.
Waɗannan ayoyin sun nuna cewa annabawa mutane ne masu kyautatawa da biyayya ga iyayensu. Abin da ake so da ni da kai shine mu zama masu biyayya, masu kyautatawa ga iyayenmu. Wannan ne ma sa za a ga cewa so da yawa Allah maɗaukin sarki yana faɗar haƙƙinsa na abota ta mai shi kaɗai, to abin da ke biyo baya shine naka kyautata wa iyayenka. Allah na ga Allah ya maimaita wannan a cikin Qur'ani gurare da dama. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidayni ihsana, wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah na gama cewa bautata min ni kaɗai, kada ka sa shi, kada ka sa min abokin tarayya. Next abu da zai faɗa sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ai wa ahsinu bil walidaini ihsanan, ka kyautata wa iyayenka kyautatawa. Da ya cikin bayan ya faɗa suratul nisa, suratul an'am, ya je suratul Isra, sai ya ce idan ɗayansu ya girma a tare da kai, ya tsufa a tare da kai, ko duka biyu, to fala taqul lahumu uffin. Sai ka ce kalmar uff a cikin kalmomi masu muni ita ce karama, to ba a ga iyaye. Sannan ba a kyarar su, wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta karamci, magana ta mutunci. Allah alkarim ne, to ka faɗi maganar da Allah zai yadda ka girmama iyayenka in ka faɗa. Manzon Allah karimi ne, ka faɗi maganar da manzon Allah sallama a shiriyarsa, maganar da ka faɗa iyayenka ba laifi ba ce. Duk wani karimin mutum ya ci cewa wannan maganar magana ce ta mutuntawa, ta kimanta ga iyayenka. Ka shimfiɗa musu kafkanka na tausayi, ma'ana ka tausaya musu, ka ji kansu, ka kula da su, ka lura da su. Lalle wannan shine abin da ake iyaye. Sannan ka ringa musu addu'a, Allah ya musu rahama, kamar yadda suka tarbiyyantar da kai, suka shiryar da kai, haka ake so kan ga musu addu'a. Amma wani bai da abokan gaba sai iyayensa, wani bai da mutanen da baya ganin kima da daraja irin iyayensa. Kai wani ya fi ganin girman darajar mai gidansa da yake samun kuɗi da shi sama da iyayensa. Kai wani mahaifiyarsa ba ta samun komai a gurinsa sai tsangwama, sai rashin jin daɗi, tare da ƙimarta, tare da darajarta. Wani zai iya wulaƙanta mahaifiyarsa saboda matarsa, zai iya wulaƙanta ta, zai iya ma nesanta matarsa da mahaifiyarsa don kan ran matarsa ya ɓaci. Wanda mahaifiyarka logically, a hankalce, tana da bambanci da matarka. A hankalce mahaifiyarka ta same ka a lokacin da bar san wa ta samu ba. Kuma idan ka taso, Allah ya kiyaye, ka zama mutumin banza, still dai tana son ka. Kai mahaifiya saboda ƙaunar da take ma, ba za ka iya laifi da ce ba kai ba, ta ce sharri aka yi ma. Mahaifiya ba ka gane darajar mahaifiya sai kana da aure, an haifan maɗa ya hana wannan mahaifiyar bacci cikin dare, kana kalla, to sai ka tuna mahaifiyarka ita ma irin abin da ya same ta ke. Ta yi rashin lafiya da rashin lafiyarsa, ta yi yunwa saboda yunwarsa, ta ki bacci saboda rashin baccinsa. Sannan kuma da za a zo a ce ma za a canja mata kai da limamin harami, ba ta yadda ba. Amma wannan bata yadda ta aure ka ba, sai ta same ka ready made, kana da sana'a, ka yi karatu, kana da ƙarfin biyan buƙatar sha'awa, kana da kaza, kana da kaza. In ma ka je za ka nemi aurenta, sai an je an ce bari a bincika a ji halayenka. To lalle mahaifiya tana buƙatar girmamawa da mutuntawa da kyautatawa. Wannan ko ba yana kai watsi da haƙƙin iyalinka ba, a'a, suna da haƙƙi a kanka, amma kar ka wulaƙanta wani dan wani, kar ka wulaƙanta matarka dan iyayenka, musamman idan ya zama akan rashin gaskiya ne. Kada ka wulaƙanta iyayenka saboda matarka, dan matarka na iya guduwa ta bakka, iyayenka fa ba za su gudu su bakka ba. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa annabawa iya daga cikin aikinsu umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Shi sa Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil, sai ya ce ya'muruhum bil ma'ruf Wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Iya daga cikin ɗabi'un annabawa umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Lallai mu kasance cikin al'umma mai umarni da kyakkyawa, mu kasance cikin al'umma mai kuma hani da mummuna. Kuma wannan zai fara tun a gidajenmu, tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da duk wanda ke ƙarƙashin control ɗinmu. Lallai mu wannan. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Ismail da cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya. Nabi Ismail ya kasance yana umarta iyalansa da sallah da zakka. Kai ma ka dage da umartar iyalanka da sallah. Yaro yana shekara 7 a ringa sa shaida sallah. In ya kai 10 baya yi, a ɗan ringa ladabtar da shi da ɗan duka dan ya gane muhimmancin wannan sallah ɗin. In za ka tashe su ku yi tare da ya ƴan uwa, iya daga cikin ɗabi'un annabawa, annabawa suna da tausayi, annabawa suna da jin kai. Shi sa Allah ya siffanta manzala sai sama cikin ƙarshen suratul Tauba, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya ƴan uwa, lallai ɗabi'un annabawa suna da yawa. Annabawa suna da gaskiya, suna da amana. Lallai mu koyi da gaskiya da amana. Wannan na daga cikin abin da yasa ba. Da haka da wannan nake cewa lallai mu addu'a, mu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatina wa ulati umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر نسألك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.